Assalamu alaikum warahmatullahi. Mata yan uwana, mata mutanenmu, mata, mata, mu ringa tausaya maza. Duk da mu ma abun tausayi ne, eh, amma maza wallahi abun tausayi ne. Mu yanzu da ni misali ma ina yawan cewa freedom life ya fi daɗi, independence life ya fi daɗi. Zan ba ruwana da aure, ina so in nemi kuɗi, ina so in yi kaza saboda ba na son damuwan miji, ba na son damuwan maza da sauransu. Ina son kula da kaina, wa mutuwa ya dawo. Ke wallahi wallahi rikon mace sai namiji. Rikon kanki ba za ki taba iya riƙa kanki ba. Duk yana kai ga ƙoƙarin ki cewa ke jagaban ce, kina yi, ke mai kwari ce, ke kaza kaza, ba ki san rayuwa ake rayuwanki ke kaɗai cikin farin ciki, za ki iya kulawa da kanki? Eh, za ki iya. Muna ƙoƙarin iyawa, muna ƙoƙarin yin, amma wallahi riƙe kanki sai namiji. Allah Ubangiji ya kara mu namiji daraja. Namiji baya taɓa gajiya. Wallahi ni yanzu haka na gaji, kuma na san wallahi mata masu kuɗi ko kuma wanda suke ji da kansu wai su mata ne, wanda suke ganin cewa za su iya rayuwansu ba tare da namiji ba, wallahi yanzu neman namiji suke, saboda wallahi ba za ki taɓa iya riƙe kanki ba. Haka Allah ya ikonsa, sai dai namiji. Tun daga aka haife mu har tsufan mu a controlling din namiji ne, a kulawa aka yi mu. An yi mu ne a zaunar da mu, a kula da mu. Amma dan iya yi mu yanzu sai mu ce mu independent mata, mu kaza za mu, what man can do, a man can do better. Ƙarya ne, we cannot do better. Maza, mun sallama muku. Namiji ne fitin daga rayuwan shi har mutuwan shi cikin neman kuɗi yake, kuma duk neman nan da zai yi akan ya kula da ke ne. Ba zai taɓa gazawa ba, zai taɓa jin cewa yau ya gaji ba zai je wurin aiki ba, sai dai in ba shi da lafiya. Mata, wallahi ba abin da za mu saka maza da su sai idan kika samu namijin kirki, bawan Allah, to ki rungume shi hannu bibi, ki kaskantar da kai, ki mishi ladabi da biyayya, ki kula da shi. Wallahi maza suna buƙatan kulawar mu. Maza da yawa suna fama da ciwon zuciya, maza da yawa suna fama da depression, maza da yawa suna fama da ana wulaƙanta su, ana tozarta su, amma haka za su yi haƙuri saboda me? Suna so su nemi abin da za su rufa mana asiri, suna so su kula da mu, su kula da 'ya'yanmu. Wallahi mata, maza suna shan wahalan duniya, ba za ki taɓa ganewa ba. Ke da kike zaune a gida ana ciyar da ke, ko kuma ke da baki taɓa zuwa wani ƙasa, ko kuma ki taɓa zuwa wani gari ba, ko kuma baki san ya wani duniya ko kuma ya neman kuɗi yake ba, za ki gane haka ba. To mu muna gaya muku, mu da muka san wa'annan abubuwan, muna gaya muku, ku matan da ba ku san irin wannan abu, muna gaya muku maza suna ƙoƙari. Wallahi ni yanzu haka na gaji, so ne ke a taimaka min a zuwa aure ne, a aje ne, a killace ni, a ciyar da ni. Wallahi mata, maza na ma mata gata. A ajiye ki sai kin yi wulakanci ma, yau a kawo miki kaza, ki ce ke ba kaza da kike so ba. Haka ne zaki kira waya ki ce ni kaza nake so, kuma dole ya kawo miki. Bawan Allah, wani abu sai namiji. Kuma a haka wai ki zauna ki crossing kafa ɗaya kan kafa ɗaya, ki ta bakin hali. Ke a me ki ta bakin hali, kina mugun hali, ba abu na ki saka mishi da shi sai bacin rai. Wallahi mata, mu dawo mu gane cewa mazan nan gatan mu ne, ko mun ki ko mun so. Ko mun ki ko mun so, ba za mu taɓa iya yin abin da rabin da kwatan abin da namiji yake yi ba. Wallahi ba za mu taɓa iya ba, sai dai mu yi iya namu mu bar shi, kuma a dawo kuma ana neman namijin ya killace ki, ya ajiye ki. Baki da yanda zaki da namiji, wallahi baki da yanda zaki da namiji, dole ki yi haƙuri da shi. Abin da ya kamata mu yi shine namiji mu bashi kwanciyar hankali. Suna fama da hawan jini, tashin damuwa. Eh, namiji yana da amfani a rayuwar mu. Mace, matan aure, ki kula da yanayin abincin da kike ba mijinki. Mata da yawa ba su san yanayin abinci ma da kuke ba mijinku ba yana kashe su. Akwai wanda abincin da idan kina ba mijinki, wallahi kina cutar da lafiyan shi ne. Idan namijinki mai yawan cin nama ne, red meat, ki dinga hana shi, ki dinga ba shi yawan kaza. Kazan ma banda bawon jikin shi, ki dinga cire bayan jikin shi, because idan cholesterol ya ma miji yawa, yana kitse ya mishi yawa, zai dinga daskar mishi har a cikin ƙirji da zuciya. Kafin ki ce me, ya dinga yawan haki, ya dinga yawan samun matsala na ciwon zuciya, na hawan jini. So akwai diets yanda zaki gane, ki dinga tsara abinci na ki dinga yawan bashi fruits, yawan yawan vegetables, kina yawan bashi. Kai ma mai gida, ka dinga providing, ka dinga kawo kuɗaɗen za a dinga maka wa'annan abubuwan. Maganin shi, ki dinga sanin wani irin magani ya kamata ya dinga sha, dan supplements ɗin nan, dan maganin gyaran jikin nan, dan maganin gyaran al'auran nan. Ki dinga gyara abinki. Dan Vaseline. Wata fa wallahi sai mijinta ya fita bakin shi a buɗe, bata isan ta dan ɗauko dan wet lips ɗin nan ta dan goggoga mishi ba, dan turaren ta dan shafa mishi, dan kayan shi a dan goge mishi, dan takalmin nan a dan shashshare mishi. Eh, dan Allah dan Annabi, mata, mu dinga ba maza kwanciyar hankali. Kuma maza, yanda idan mace tana muku wannan, kuma ku dinga yi mata.
Dan Allah dan Annabi, wallahi rayuwa na babu wani abin da ke ciki in mutum ba shi da kwanciyar hankali. Ibada ma baka natsuwa kai shi cikin kwanciyar hankali. Daga mu mazan, matan har mazan. Sai mun dinga ba junan mu kwanciyar hankali. Shi yasa amfanin auren kenan. Idan kuma aure ba a samun kwanciyar hankali, kuma yan wajen ma mu ma ba mu samun kwanciyar hankali, to me yake da aka yi? Because wani auren ma in kika kalla ma sai ki ce gumma da kike zamanin ki single ɗinki. Allah Ubangiji ya sa mu dace, rufa mana asiri.